A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Farko dai sunana Madaki na Ebola, kuma Madaki Kudawan gaske. Na ji wani yaro wai Shagon Aleka ya fito yana faɗan cewar Kudawa ba a taimakon sa, ba a yi musu komai a harkar dambe. To bari ka ji mu gaya maka, Shagon Aleka. Ni na ba da 15,000, Garba Tata ya ba da 3,000, Nura Baba Skali ya ba da 3,000, naira 21,000 muka haɗa. Haka muka ɗauki kuɗi muka je maka inda za a taimake ka. Tun da ka fara damben nan babu ranar da ba za mu baka abin taimako ba. Yanzu da kake maganan ba wanda ya taimake ka, har yanzu akwai abin da muka baka yana wajen ka, kuma za mu karɓi kayan mu. Idan ba a taimakon ka, ka isa ka bige Bahagon 'Yan Sanda a Kano? Da kake magana cewar Amina ka ci competition, Amina bige ka aka yi, bige ka aka yi da ƙyar aka lalubo ka kai naushi aka bige ka. Ni na zagi Shagon Amadi, bige ka aka yi ma. Na ce Shagon Amadi wa ka ba kisa? Shagon Amadi ya ce Kudawa ya ba wa kisa. Ka ci wannan competition da kake magana Mina. Idan ka ce za ka koma arewa, mai ka rage kudu da shi? Kafin a haife ka ma kudu ana dambe. Me kai wa kudu? Wa kada ka wanda za a ɗaga bidiyon ka a ce ai ka bige wani akan jamawa, tun da kan su Ali Kanin Bello, su Bahagon 'Yan Sanda, su Mai Takwasara, su waye, wa kada ka? Idan ka ce za ka koma arewa, Allah ya raka taki gona. Mu magana kake cewa na kudu ba a taimaka maka. Kudu mu mun so ka tafi ma, mu muke hana wasu ma a kanka suke cewa kaza kaza. Mu mun so ka tafi, saboda haka in za ka tafi ka ji Allah raka taki gona. Muna da madaka a kudu, kuma Allah mai da kai Jamus, ga mu ga kai a Jamus.
Mata kyautar mota ba, amma ta ba ni kyautar mashin. Hajiya Hansatu ta yi kira na na taɓa mata waƙar ɗanɗanta. Tun da ƙarfe 7 ina can sai ƙarfe 4 na zo na hako gida ba zai wanka ba ni wani abu. Da ka gwada a raji. Yaƙi sai da makami ina kai, kada ka gwada a zaki.
Zakiri Hajiya Hansatu. Don kira Allah ya
Hajiya Hansatu na gode, mai Takwasara ta yi kira. Na je na taɓa mata waƙar ɗanɗanta Garba ɗan uwan Ibrahim, amma ka ce mata ina ta koken mashin.
Hajiya Hansatu dai mama ce. Ni ko a bani babban riga. Hajiya
Gabo ya ke dona kada a hana dona guda ba ba ta an kai ba. Ba ta an kai ba. Zaki mai zama da dama.
Mutanen Kebbi, ina kowa da kowa fatan alheri, ina kowa ban gajiya. To ga sako daga mai gida na Alhaji Sarki Ɗan Isa, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tamba, daraktan magina, magayakin Maryam Ɗan Sule da tafi da Tabba, wanda ya yi wa Rabi Bahagon Ebola kyautar mashin wanda muka kawo mishi a birnin Kebbi. Ga shi zan ba Rabi Bahagon
Allah ya biya mu, kuma Allah ya sa kai mana wani abu na kare ne. Allah ya sa kai ma kai mana wani abu na kare ne. Allah ya sa kai mai wani abu saboda wannan ba Allah. Saboda Rabe da Sarki Zaki. Amin. Amin, amin. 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 Sha gaskiya saboda Rabe an bani mayan kuɗi. Ranka ne saboda Rabe.
Ga dai ciyaman na Jamawa, ga kuma Aliyu Jari, ga ciwo da akwai Malam Bello sakatare da Baban Maryam. Za a ba da mashin da
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Na tashi, na baka wani, sai ka haɗe shi.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ainihin hannun shugabanni ko kuma ce ainihin babban masoyi daga ainihin Rabe Bahagon Ebola bisa ga nasara da yake samu a wasanni da yake yi da ainihin haziƙanci da yake yi. Kasancewar mu abokanin wasanni tsakaninmu da su, abokanin hulɗa, ya sa ainihin muka mara baya da goyon baya ga wannan fatan alheri.
Kamar da gani, Alhaji Aliyu Jari daga jihar Katsina shi ne zai gabatar da ainihin wannan mashin, wannan babban kyauta daga ainihin Rabi Bahagon Ebola. Allah Ubangiji ya sa alkhairi ya tabbatar da alkhairi ya
Gajeren shi ne guduma.
Guduma dogon aleka, guduma ta Jamilu dogon aleka, Amina da Doriya. Guduma yawwa, Amina da Doriya, don Allah saka miki da alheri, rabo ta